Tun daga kan basics, element, attribute, headings, paragraph, styles, formatting, quotations da sauransu duk mun yi. To akwai abu guda da na manta ba mu yi shi ba, shine comments. To amma zan ajiye shi a ƙarshen lecture nan, sai mu yi magana akan shi comments ɗin. Yau za mu mai da hankali akan CSS ɗin da muke yi, shine wannan cascading style sheet, wanda lecture ta 7 ta yi magana akan yadda za ka yi amfani da internal CSS. Kafin nan kuma mun yi magana a to yau za mu mai da hankali akan external CSS kamar yadda Malam Muhammad ya yi bayani. Wannan definitions ɗin kusan duk we are through with this part. Bari mu ga daga ina ya kamata mu tsaya. Okay. Mun gani a ina muka tsaya last. Inline, internal. Yau gashi na external CSS. Za mu tashi external CSS, inda suke magana external CSS ba shi da bambanci da CSS inda za ka yi amfani da shi normal ka sa shi kai styling ɗin web page ɗinka. Sai dai kawai shi za ka yi referencing ɗin link ɗin ne, za ka yi referencing ɗin kamar shi document ɗin, kai pointing ɗinsa a cikin document ɗinka. Abin da kawai za ka kenan shi ne abin da yake making ɗinsa external. Misali yanzu idan muka kalli inline CSS, wannan shi ne inline CSS. Kaga style ɗin yana cikin H1, kaga kenan space aka bashi aro, ba wai nashi element ɗin ba ne ba, a'a, ya ari waje ne a cikin wani tag ɗin, a cikin H1 tag a nan aka sa shi style ɗin. Kun ga shine inline, within line, a cikin layin ka sa shi. To banda shi sai aka zo shi kuma internal CSS. Shi kuma idan ka lura da internal CSS zaka ga an ba shi gurbin sa ne na musamman, ga shi na style tun daga nan zuwa nan, kaga shine style. Da mun san CSS shine style, to duk da kaga style ka san CSS ne. To amma a nan me ya samu wajensa normal, ba a sa shi a cikin ko H1 ɗin nan na ƙasa ba. Da normally kun ga in inline ne a cikin nan ya kamata mu sa shi. To amma da yake yanzu shi ya samu yanci, sai kasance an ba shi nasa gurbin. Kuma idan kana son ka ba da gurbi na style, za ka sa shi ne a tsakanin element na head. Nan ka buɗe head, sannan nan kuma ka kulle head. To within ciki a nan za ka sa shi. Idan ka sa shi, shine zai ma amfani a matsayin styling na gurbi na internal CSS kenan. To wannan kusan ɗan flashback ne. Yanzu bari mu shiga external CSS ɗin, wanda shi kuma ga yanda yake nan. Kun ga shi kuma ya bambanta. Shi ma a head ɗin zaka sa shi kamar internal CSS, amma me shi ba wai direct style ɗin zaka sa ba. Idan kuka lura da nan za ku ga gashi na style, a cikin style ɗin an sa body H1P kenan ko. To amma shi idan muka zo kan wannan style ɗin, gashi nan kawai link ɗin aka sa, link ɗin style ɗin aka sa. To ya aka yi haka take faruwa? Link ɗin already, kamar yadda muka yi magana akan post, akan image post, yadda za a kai linking href, amfani da element na img image kenan, kai sako hoto a shafinka. Kaga kenan wani link ɗin kawai zaka je ka kwafo a wani website ɗin ka zo ka ajiye. To a wannan case ɗin link zaka kwafo, amma link ɗin na sai style file ɗin naka, wato CSS file ɗin naka. Tunda yanzu a external yake, zai kasance a wani website, a wani folder ta website ɗinka, ko ma totally outside your website, ba lalle ma sai a website ɗinka ba. Za ka iya storing ɗinsa a kamar irin file sharing site haka. Irin akwai abin da nake nufi da file sharing site shine akwai, kar ka manta, akwai wani wanda zaka ga ba shi da wajen ajiyar hotunansa sai Facebook. Akwai wanda ba shi da wajen ajiyar muhimman takardunsa na hotuna kenan sai a Gmail ɗinsa. To akwai irin wannan websites ɗin, specifically an yi design ɗinsu ne saboda a dinga saving ɗin files. Sannan idan kana son ka tura wa wani ɗan uwanka ko abokinka wani file, zaka iya tura mai. Kar mu manta, idan zaka yi amfani da WhatsApp ko zaka yi amfani da Telegram, ba kowane irin file ne zaka yi tura ya je ba, musamman ma idan ka yi comparing da size ɗinsa. Akwai social media site, bana tunanin WhatsApp zaka iya tura file wanda ya kai 1 gig ya tafi. A misali kana son ka tura ɗan uwanka maybe wani file ko bidiyo ne, film ne haka, kana son ka tura mai ta WhatsApp, bana tunanin zaka tura mai har 1 gig sannan ya je. Na san dole suna da size, iya size ɗin da za su yi limiting ɗinka. To amma akwai irin file sharing site ɗin nan wanda dama saboda haka aka gina su. To su wayannan file sharing site ɗin zaka iya uploading ɗin file ɗin naka a nan, shi sai ka tura mai link ɗin ya je ya downloading ɗinsa. To still wannan file sharing site ɗin zaka yi amfani da shi Wajen saving ɗin style file ɗin naka, wato style.css file ɗin naka. Idan kai saving ɗinsa external CSS a nan, link ɗin kawai sai ka paste ɗin link ɗin a website ɗinka, kaga zai baka style ɗin. So yanzu bari mu koma shi aikin da muke yi a baya na cikin quick edit kenan. Yawa, wannan shine aikin da muka yi a baya. Bari mu preview in ga aikin a ina design ɗin nan ya tsaya. Okay, ba wa preview. To bari mu je mu kunna syntax. Yawa, sai mu ɗauki mu zaɓi HTML. Okay. Yawwa, kala ta kawo. To yanzu preview kenan sai fito.
Assalamu alaikum, Malam Yusuf.
Yawwa.
Me yasa naka baya kawo talla? Mu namu mun sa kowane abu talla.
Eh, ai ni na cancelling ɗin talla. Ni ayo special ce, ba ka taɓa ganin talla a nawa ba.
To.
Yawa, to. Yanzu gashi nan ya kawo. Wannan shine design ɗinmu a yanda muka tsaya a last lecture kenan. Gashi nan mun yi amfani da border a wajen how to design a website, mun sa mai border, sannan a ƙasan nan shi ma mun sa mai border. Wannan shine gaba ɗaya design ɗin website ɗin namu. To yanzu bari mu cire wannan style ɗin tun daga nan ya zo ya ƙare a nan, shi ne babu wannan style ɗin. Normally, ya ake abin ya juya? Ya kuna gani?
Ana gani.
Okay, to. Bari yanzu in cire style ɗin. Idan muka cire style ɗin, za ku ga wannan kalar da border nan duk za ta ɓace. Dama already ina ƙara abin dalla-dalla ne saboda wa'inda ba sa fahimtar abin sosai. Yawwa, yanzu gashi nan na yi cutting ɗin style ɗin. Kun ga na cire shi, na yi deleting ɗinsa daga file ɗin. Wajen yanzu gashi nan empty ne. Yanzu idan muka preview, za ku ga tsurar rubutun ne a jiki. Gashi nan. Ɗan fashion ɗin nan da ake so website ya yi babu shi. Inda ka san kana typing a Microsoft Word, tsurar rubutun ga ta nan dai. Shi ne. To amma style ɗin kun ga shi ne yake ɗauke da wannan ɗin. To kuma mun cire shi a nan wajen. To mun cire shi a nan wajen, so nake mu mai da shi external. Idan muna son mu mai da shi external, shine za mu yi amfani da element na external kenan, shine link. Abin da za mu kenan shine sai mu buɗe tag. Idan muka buɗe tag, wannan tag ɗin da za mu buɗe na link ne. Gashi nan link, yawwa. To yanzu kana so kai specifying ɗin wani irin file ne, shine sai ka sa relation. Kana son ka faɗi relation ɗin shi wannan ɗin file link ɗin da kake so kai amfani da shi da tag ɗin. To relation ɗin shine style sheet CSS ne. Don haka CSS a nan wajen ana sa mai style sheet ne. Gashi nan. Kaga ka ba shi style sheet, shine rel ɗin naka. Kaga kenan kana ga browser ɗinka abin da zai biyo baya, abin da yake cikin nan element ɗin, wato CSS ne. To yanzu mun yi wannan kenan, sai kuma yanzu sai ka sa shi kuma link ɗin. Link ɗin dama mun san yadda ake sa link, kana sa shi ne tunda hypertext ne, za ka sa shi ne a matsayin href. Href sai ka sa equals to, sai kuma ka sa a cikin nan za ka sa link ɗin. Yawwa. To yanzu abin da za mu yi kenan, link ɗin muke nema. Wane link, ina muke da wani style sheet CSS wanda yake waje? Babu. Amma za ka iya zuwa kamar browser haka ka nemo CSS ka zo ka paste ɗin link ɗin a nan wajen. Sannan ko kuma ka sa link ko kuma ka sa file path. Kamar dai yadda muka yi a hoto. Hoto za ka iya sa hoto a wayanka sai ka sa folder ta kai a nan, tunda offline muke kamar duk tutorial ɗin namu. Da haka kawai za ka yi amfani da file path. Idan ka ga dama kuma kana da link ɗin da za ka paste wanda na CSS, kamar yadda za ka je ka nemo hoto, amma wannan na CSS, kamar yadda na yi mana bayanin cewa akwai file sharing site wanda za ka iya zuwa ka paste ɗin kamar style sheet ɗin naka, ka yi saving ɗinsa kawai ka kawo link ɗin ka sa a nan wajen. To kaga a wannan case ɗin bari mu fara amfani da shi wannan file path. File path, me ake nufi da file path? File path shine wane location CSS file ɗin namu yake. To already mun kwafe wannan, mun yi cutting ɗin CSS link ɗin da yake cikin wannan head ɗin, wanda ya sa yanzu rubutun ya kasance ba wannan style ɗin. To tunda yana kan clipboard ɗina, yanzu abin da zan yi shine bari in je file explorer sai in yi saving ɗin file ɗin. So nake CSS ɗin ya kasance akan wayata yanzu. Dan haka bari in je file explorer.
Yawwa, wannan ita ce File Explorer ɗin, ga ta nan na buɗe ta. To yanzu abin da zan yi, sai in danna plus. Idan na danna plus, tunda file ɗin buɗe, sai in danna file. Gashi nan na buɗe file. Yanzu bari in bashi suna. Bari in ce my style shine sunan nasa. Yawwa, my style. Kar ka manta, duk file ɗin da za ka yi creating ta wannan hanyar, to kana so ka bashi file format ɗinsa. File format ɗin CSS file shine .css. Kamar yadda muka san file path ɗin file format na HTML shine .htm ko kuma .html. To a wannan karan tunda CSS ne, zai kasance .css. Gashi nan, kaga wannan na farko my style shine sunan file ɗin. Dot ɗin nan CSS, duk abin da ya fito a bayan dot to shine file format. Bari mu saving ɗinsa. Abin da ake nufi da file format shine, yanzu kun ga kamar wannan ai waƙa ce, audio ne, a kaga a ƙarshen sa akwai .mp3, shi zai nuna wa cewa audio ne. Yawwa. To idan muka ɗauki wannan HTML ne, kun ga a ƙarshe gashi nan .mhtml. Idan kuma muka ɗauki wannan, kun ga mp4 ne, shi sa a ƙarshe kuka ga .mp4. To wannan shine file format ɗin. Saboda yanzu gashi nan mystyle.css ina yi, kun ga yanayin folder ma ta bambanta. .css ya sa ta san abun, ita browser ɗin, ita File Explorer ɗin ta yi recognize ɗin a matsayin abun a matsayin CSS file. Shi yasa kuka ga ta kawo mana icon ɗin ɗan hoton da yake ɓangaren hagu da ke kan hoton nan mai alama kamar takarda ko littafi haka, ta kawo mana shi haka. Amma kun ga wannan da yake audio ne, sai ta kawo mana shi a alaman audio, gashi nan da alaman music. Shi kuma wannan da yake video ne, sai ta sa thumbnail na video. To kun ga kenan. Wannan kuma da yake hoto ne JPEG, sai ta kawo mana shi a matsayin hoto, thumbnail na hoto. To yanzu CSS ɗin gashi nan. Yanzu bari mu buɗe shi. Da muka buɗe shi, gashi na empty yake, ba komai a cikinsa. To kaga kana buƙatar ka rubuta CSS ɗin. Yanzu abin da za mu yi wajen rubutun CSS shine sai mu danna alamar pencil ɗin nan, sai in pasting ɗin shi wannan CSS ɗin da na cire daga jikin website ɗin namu. Yawwa, wannan shine CSS ɗin. Yanzu bari in saving ɗinsa. Na saving ɗinsa. Gashi nan, wannan shine CSS ɗin. Wannan na ƙasa backup ne ya creating, don haka ba ruwanmu da wannan. Muka ga dama yanzu za mu iya goge shi, amma me kawai tana haka ne saboda File Explorer ita tana da wannan feature ɗin wanda za ta yi ma backup ɗin aikin ka saboda kar ka lose shi. To shi yasa kuke ganin wannan dot back ɗin yana fitowa. Amma yanzu ba ta shi muke ba. CSS ɗin nan shine ta shi muke yanzu. Wanda idan muka ƙara buɗe shi, za ku ga dai rubutun da muka rubuta shine a cikinsa. To yanzu abin da za mu yi a ciki shine, tunda a wajen href ɗin na website ɗin namu muna so mu copy link na wannan CSS ɗin, mu yi nuna map ɗin wannan CSS ɗin da ke wannan folder. A wace folder yake? Ga ta nan folder a sama, ga ta nan ana rubuta storage/emulator/0/download. To kun ga a nan folder take, bari in copy link ɗin. Yawwa, kun ga current path has been placed to clipboard, na kwafa kenan. Nan kawai na clicking akai ya kwafa. To yanzu abin da zan yi, sai in koma cikin href ɗin nawa, sai in je tsakiyar wa'innan apostrophe ɗin, sai in rubuta file path ɗin. Idan na rubuta haka, file path ɗin bai complete ba. Yanzu iya folder ne specifying, wato folder download. To amma kar ku manta san a cikin folder ta download akwai abubuwa da yawa, akwai music, akwai audio, akwai video, akwai hoto. Ya za ta tantance cewa file path ɗin ina so in nuna cewa wannan CSS file ɗin da na saving shi nake so? Sai ka ƙara da slash, sai kuma ka ƙara komawa CSS file ɗin yanzu, sai ka kwafo sunan shi file ɗin, sai in danna kamar zan editing ɗin sunan, rename, sai in danna rename. Ba wai renaming ɗinsa zan ba, kawai sunan exactly zan yi copy ɗin sunan. Wajen kwafa sunan za ka haɗa da .css ɗin, sai ka kwafa. Yanzu bari in cancel tunda ba wai so nake renaming ɗin ba, kawai dai sunan nake so dama. Yanzu sai in koma a tsakanin download ɗin nan, yanzu sai in pasting ɗin abun. Kun ga na ƙara da slash mystyle.css kenan. Yawwa, yanzu bari in ɗan cire wannan ɗan space ɗin da ke nan. Na kuma cire space ɗin ya tafi da apostrophe ɗin. To ko ba space ɗin ne, akwai space a wajen kawai dai. Yawwa, gashi nan. Yau to ina ga yanzu style sheet ɗin namu ya zama normal. Yanzu za mu iya running ɗinsa. Yanzu za mu yi running ɗinsa, za mu zo nan wajen, sai mu danna preview. Kun ga gashi nan style ɗin ya fito. To amma style ɗin da ya fito, ta ya aka ya fito? Ya fito ne saboda already shi wannan file path ɗin da muka bayar tana kan waya ne, Tana kan wayar tawa ne. To kawai abin da zai yi, quick edit zai je ya nemo abin da yake folder storage/emulated/0/downloads, da kuma ya ɗauko file ɗin da ake kiransa da suna mystyle.css. To wannan shi yasa idan muka yi preview ɗinsa za ku ga link ɗin CSS ɗin ya kawo. Abin da yasa ya kawo, kun ga wannan external ne, ba wai a cikin wannan shafin na website ɗin namu a ciki shi CSS ɗin yake ba, a'a, a folder waya ta yake na je na saving. Kun ga kenan external ne tunda is outside our website. To shine external CSS. To amma me, akwai CSS files da dama wanda zaka iya zuwa ka ɗauko su, kawai link ɗin zaka kwafo a internet, kamar yadda zaka je ka kwafo link ɗin hoto ka zo ka paste a nan wajen, haka zaka je ka kwafo. Abinda ya kamata mu fahimta a nan shine file path da kuma link ba su da bambanci. Bambancin su shine kawai shi file path yana kan storage ɗinka, ko kuma in ce memory ka, walau memory ka na website ɗinka ko kuma memory ka na kan wayarka ko kuma na kan kwamfutar ka. Shi kuma link yana kan cloud ne, cloud wato yana kan internet. Link ne kawai zaka je ku kwafo, shi ma dai location ne za a baka, tunda kowane link na website location ne, na address ne, shi yasa za ku ji ana kiransa web address. To file path ma address ne na file ɗinka, shi kuma link shi ma dai address ne na file ɗin, wanda idan hoto zaka je ka ɗauko, address ɗin hoton zaka je ka kwafo ka zo ka paste a nan wajen. Kun ga duk addresses ne. Bambancin sa kawai shi tunda wancan link ne da wanda yake online, kana buƙatar data kai accessing ɗinsa, to zai kasance dole zai zo da link na http/www, saboda haka format ɗin yake. Amma idan file ɗin already akan wayarka yake, duk ba ka da buƙatar wani http something slash kaza da kaza, kawai zaka specify ɗin direction ɗin ne, shikenan, you are good to go. To wannan kenan shine external CSS. To yanzu bari in koma kan nan mu ga abubuwan da suka rage. Yawa, gashi na, the external style sheet can be written in any text editor. Kun ga magana da na faɗa already, ni na amfani da, in ka ga dama ma wannan external CSS ɗin zaka iya rubuta shi, zaka iya tafa shi a cikin quick edit, kawai kai saving ɗinsa. A wajen saving ɗinsa sai ka bashi suna. Abin da nake nufi shine bari in saving ɗin wannan aikin in nuna mana abin da nake nufi. Yauwa, bari in danna alamar plus, create file. Kun ga wannan create file ɗin, shi zaka danna idan baka son ciwon kan yin amfani da file explorer kenan, kana son komai ka yi shi a cikin quick edit. Yanzu bari in bashi suna my style 2. Already ina da my style i1, mystyle.css. Yanzu wannan bari in bashi 1, tunda wancan ina da my style. To wannan bari in ƙara mata da lamba ɗin ɗaya, sai in saving. Okay, na yi saving ɗin. Kar ku manta a nan wajen, a nan folder na ajiye shi, a nan folder na ajiye shi. Amma idan muna so mu haɗa shi da wancan, tunda wancan a cikin folder download yake, to zan shiga folder download, sai in danna plus ɗin, sai in danna create file. Yanzu bari in bashi suna na my style ɗin, my style 2 dot. Yanzu okay, na yi 1, bari in yi 2, bari in bashi a 3 ɗin. Na yi saving ɗinsa. To yana nan folder. Idan kana so ka gansa sai ka scrolling har zuwa inda za ka gan shi, ko kuma ka yi sorting ɗinsa. Yauwa, gashi nan ma a nan wajen. To kaga yanzu idan ka buɗe shi zai kama space a nan wajen, wanda sai ka rubuta shi style ɗin naka. So style ɗin already, bari in ga style ɗin na baya. Yawwa, bari in kwafe shi wannan. To abin da zaka yi shine sai ka kwafe shi wannan aikin naka na cikin website ɗin naka, sai ka zo ka pasting ɗinsa. Kaga kenan aikin ka in ka ga dama zaka iya still within wannan quick edit ɗin, no need ka ce zaka tafi file explorer. Gashi nan, tunda kawai kana neman file manager ne, wani file editor ne zai ma rubutu. Gashi nan kawai sai kai saving. Gashi nan sai kai save, kai saving. To yanzu sai ka dawo. Idan ka dawo nan kawai sai ka kwafi shi file path ɗin nan wajen. Yanzu kun ga already, bari mu preview ɗinsa. Da muka preview ɗinsa kun ga kalarsa. To amma bari mu koma my style wannan ɗin nan, mu ɗan cancanja wasu abubuwa. Background ɗin mu shi bari mu canza shi. Nan bari mu bai da shi 19, nan bari mu bai da shi 52, sannan bari mu bai da shi 0.6. Bari mu bar shi a haka, sai mu saving. Mun yi saving.
Yawwa, to yanzu kar ku manta muna da abubuwa kala biyu ne a cikin nan. Abu na farko shine muna da file mai suna my style, wanda shine yake ɗauke da asalin wani design ɗinmu na wannan kalar. To amma yanzu mun sake samar da wani sabon my style mai suna 3 a ƙarshe, amma kuma shi mun yi customize ɗin kalar. Kaga kenan nan kawai zamu dawo, tunda duk rubutun kala ɗaya ne kuma suna folder ɗaya, sai mu ƙara da 3 ɗin namu. Yanzu bari mu preview ɗinsa mu ga. Kaga kenan yanzu ba wai my normal my style document zai kawo mana ba, zai je ya ɗauko my style 3 ne yanzu ya mana preview ɗinsa. Yanzu bari mu ga. Yanzu my style 3 ya mana preview. To amma ina ga abun na ga na yi saving ɗinsa, amma kuma ban fita daga cikin app ɗin ba. To wannan rashin fita da ne ko kuma rashin closing ɗin website ɗin, file ɗin, ina ga shi isa bai riga ya yi updating akan wayana ba. To amma yanzu abin da zan yi, yanzu kun ga already ga ya kamata a ce ya kawo canji, amma kuma canjin bai affecting ba. To abin da yasa bai affecting ba, saboda yanayin wayoyin namu ba wai simultaneous suke ba. Wasu abubuwan sai ka fita daga cikin app ka dawo sannan za su yi reflecting. Na haka yanzu bari mu fita cikin app ɗin mu clearing ɗinsa, sai mu ƙara komawa mu ga. Na san yanzu ya yi updating. Shine ina quick edit ɗin namu yake? Gashi nan. Yawwa, shine wannan. Bari mu sa mai syntax ɗin, sai mu sake loading ɗinsa. Preview. Ban ga komai ya canja ba, me yake faruwa? Bari mu sake canza kalar. Ina ga kalar ce bata gama canjuwa ba na background. Okay, background color na wanne na H1 ya kamata in ce, wanne ya kamata in canza ne?
Na H1 Kamar wannan na H2 ne fa. Na H1 za a canza.
Me difference ɗin background color?
Ai H1 ɗin background ɗin ma bai kawo ba a can.
Body ne, na body ne. Eh, bai kawo ba, body ne, na body ne ko shine na H2 ko?
H2 ɗin nan. Yawwa. Ni ana Kaman ya kawo, amma dai Column.
Bari in preview ɗinsa mu ga. Sorry. Bari mu yi preview mu ga. Na H2, background na H2 ne. Background na H2 ya kamata.
Na H2 ne.
Ina ga na H2 da muka taɓa ko? Amma bari mu sake canza, yanzu na 11 ne ko? Bari mu mai da shi 200. Nan 19 ne, shi kuma bari mu mai da shi 190. Nan 52 ne, bari mu mai da shi 0.
150. Okay.
Yawa, bari mu bashi aka sai mu gani. Yanzu bara mu saving ɗinsa. Yawa, na yi saving ɗinsa. Yanzu bari in koma nan sai in sake preview ɗinsa. Ok, ya canza. To simultaneous ma yake yi kenan. Kawai ɗazun dama kalar ce ashe ban canza ba. No need ma ka fita daga cikin app ɗin ka dawo kenan. Gashi nan rubutun ya canza. To amma kaga yanzu da zamu dawo mu mai da shi my style one, my style normal my style, mu cire 3 ɗin, tunda already muna da file mai suna my style. Idan muka preview ɗin abu, kaga zai kai mu asalin shi wannan default file ɗin namu. Amma idan my style 3 ne, shi file ɗin da muka sake saving mai 3 in shi ne, kaga idan muka preview zai kawo mana wannan. Kun ga kenan ya danganta da file ɗin da yake kan wayarka da kuma yanayin tweaking ɗin da kai mai. Sannan sunan ma it matters a lot, saboda sunan da shi za ta bi ta lalubo file ɗin akan wayanka. To kaga file name ɗin naka, idan ka zo specify ɗin file path, ka tabbata ka sa sunan da za ta iya zuwa ta nemo shi ta kawo ma shi. To wannan kenan. Ina ga bari mu koma cikin yanzu. Yawa, yanzu ga abin da muka yanzu kawai mun yi magana ne akan external CSS. Wannan na zata ma za mu iya gama shi a minti 11, amma na ga ya ɗauke mu lokaci. Amma dai bari mu samu dai mu ƙara haɗa wasu abubuwan kuma akai. CSS colors, font sizes, wayannan duk mun yi su. Wani color, font family da kuma font size. Color kalar da za a sani akai, font family shine yanayin style ɗin kalar da wannan, sai font size shine shi kuma yanayin size ɗin rubutun. Ina external ɗin yake ne? Yawa, to sai CSS border. CSS border mun riga mun yi shi, shi ma shine wannan border da take kan site ɗin namu, wannan frame ɗin, wannan line wanda ya circling ɗin rubutun, wannan line shine border ɗin.
Bari mu cire mai 3 ɗin, na fi son ɗayan. Yawwa, bari mu mai da wannan. Yawwa, wannan is okay. To banda border, kwanaki na fara mana magana akan padding. To yanzu lokaci yayi da zamu ɗan kalli wasu abubuwa kaɗan akan padding. Abin da ake nufi da padding shine, padding, ka san border ɗin. Border ita ce kamar katanga da aka zagaye abin da shi wannan element ɗin naka. Amma shi padding shi kuma it defines the space, a space between text and the border. Bari mu koma ku ga. Wannan ita ce border ɗin. Wannan ita ce border, wannan blue ɗin abin wanda ya zagaye rubutun shine border. Designing your own website seems pretty daunting, kaza da kaza, shi kuma shine rubutun naka. To padding shine space ɗin da zaka bari tsakanin wannan koren border da ta zagaye shi rubutun naka da kuma shi kansa rubutun. Space ɗin da zai zo tsakanin su shine padding. Yanzu bari mu gani, bari mu try ɗin wannan mu gani. Yawwa, yanzu kun ga ai wannan akwatin inda ya zagaye ɗin nan shine border. Rubutun kuma "this is a paragraph" shine rubutun. To distance ɗin tsakanin shi border ɗin da shi wannan rubutun, kun ga shine padding ɗin. Yanzu idan muka kalla nan, za ku ga sai da aka sa border da aka specify ɗin yanayin kaurin border ɗin da kuma yanayin type ɗinta da kuma kalarta. Sannan aka zo aka ƙara da padding, sannan aka bashi value ɗinsa. To mu ma yanzu bari mu je site ɗin namu, sai mu bada padding ɗin, sai mu bashi yanayin adadin pixels ɗin da muke so mu bashi. Yanzu bari mu koma baya, mu koma kan shi style ɗin namu. Yanzu bari mu yi amfani da my style 3 ɗin nan, tunda shi ne a ƙasa. Ko kuma bari mu je folder, ina ga ni gaba ɗaya, bari mu ga. Bari mu je yawa folder in ɗauko shi wannan ainihin, ina download ɗin take. Yawwa, ga mystyle.css ɗin nan, da shi zan yi amfani. Yau gashi nan na buɗe shi, wannan da shi zan yi amfani. Yawwa, yanzu a nan wajen kawai ina so in ƙara border ne. Kar ku manta rubutun yana kan H2 ne, don haka a nan zan zo in ƙara border ɗin nawa. Yanzu font family, okay, bari mu rubuta shi a kusa da border. Ga border ɗin nan, ga ƙarshen border ɗin nan. Sai mu ƙasa, sai mu rubuta padding ɗin, tunda yanzu padding ɗin za mu yi. Mun sa element na padding, yanzu sai mu sa mai semicolon, colon kai, sai kuma mu yi specifying ɗin size ɗinsa. Yanzu size ɗin nawa za mu bashi?
Na border kenan, padding ɗin kenan.
Na padding
Okay, a bar shi 5 ɗin, a bar shi 5 ɗin mu gani.
Okay, 5 bai ƙarama da shi.
pixel
5 5 ai ba zai nuna komai ba.
To mu sa 50 pixel.
ne Rubutawa.
Yawa, saka 50 50.
Yawa, eh.
A kai shi.
50 pixel ko?
Pixel.
Yawa. To yanzu bari
Sai semicolon ko?
Yawa, bari mu sa semicolon, mun yi closing ɗinsa ko? Yanzu bari mu preview ɗin shi aikin namu, tunda shi ne a nan wajen. Bari mu preview ɗinsa. Gashi nan, kun ga rubutun ya sai ya haɗe, 50 ɗin ma ya kaɗan. Kun ga ya haɗe, space ɗin ba yawa.
Ba yawa.
Yanzu bari mu sa mai 500 mu ga ya zai yi. Ko? Ga aikin nan. Bari mu sa mai 500 mu ga. Yawwa, bari in saving ɗinsa. Na yi saving ɗinsa. Yawwa, yanzu bari in koma wannan file ɗin, sai in preview ɗinsa. Kun gani, kun ga inda ya zo.
Ya yi yawa.
Yawa, to ya yi yawa. Yanzu bari mu ƙara zuwa mu editing ɗinsa. Bari mu mai da shi 100 mu ga. Ko kuma bari mu bar shi a 90. 90 is normal. Bari mu bar shi a 90 mu ga. Sai mu saving. Yawa, yanzu bari mu koma mu preview ɗin aikin. Yawa, to kun ga wannan dai shine padding ɗin. Kun ga inda rubutun ya rabu da jikin border ɗin da katangar. To kun ga wannan duk zai iya taimaka ma wajen kawo style, salo kala-kala ga shi site ɗin naka da sauransu. Padding kenan. Dama shi padding ba shi da wahala. Har mun gama da shi. Yanzu bari in koma baya ga me ya rage ni, sai margin. Yawwa, to shi kuma me margin? Shi kuma margin ya kamata ka iya bambance padding Margin da kuma border. Border ita ce border da aka yi wa shi rubutun naka, sannan padding shine space between the border and your text. To shi kuma margin, ko a littafi akwai margin, za a ce ka rubutu outside the margin line da sauransu, musamman irin takardu na jarabawa. Za a ce idan za ka rubutu, ka'idar rubutu, ka rubutu lambobi, number 1, number 2, number 3, lambobi dai idan za ka exam haka, za ka rubuta su a wajen margin line. To CSS nan ma ga margin ya zo. Margin property defines a margin space outside the border. Shi kuma space ne outside the border. Ga element ɗin da ake rubuta shi nan, margin colon, sai kuma aka ba da pixel ɗinsa. Yanzu bari mu kuwa mu ba da outside the border, bari mu preview ɗinsa. Kaga border ta haɗe da screen ɗin mu fa, ka kuma ta haɗe da screen ɗin namu. To idan muna son border ta fito waje, mu fito da wannan line da ya zagaye rubutun nan, mu fito da shi waje, ya ɗan matso, ya ɗan ban jikin screen ɗin wayan namu, muna so yanzu mu specifying ɗin margin ɗin kenan. Yanzu bari mu koma mu ba da margin shi a element ɗin namu kenan. Bari mu koma quick edit. Yawa, gashi nan. Yanzu bari in zo daidai, yawa, my style, wannan shine file ɗin da nake editing. A ƙarshen file ɗin nan bari in buɗe margin yanzu a nan wajen. Na haɗa su waje ɗaya ne saboda relation ɗinsu ya zo ɗaya, amma ka ga dama margin ɗinka in ka dama za ka iya zuwa ka rubuta shi a ƙasan font size, duk it doesn't matter. Zai iya zuwa ya nemo ita computer a 'yan sakanni, duk za ta nemo abubuwa. It doesn't matter in location ɗin da ka sa shi, in dai yayi ka sa shi a cikin H2 style ɗin na H2 ɗin ne, to zai baka answer da kake so. Yanzu bari in sa semicolon ɗin. Yawwa, mun sa margin kenan. Yanzu bari mu bashi pixel ɗinsa. Bari in bashi a nan wajen 40 pixel, mu ga yadda zai yi. Mun bashi 40 px. Yawwa, yanzu sai in rufe shi da semicolon. Yawwa, yanzu to sai in save ɗin aikin, tunda da external file muke amfani CSS. Na yi saving ɗin aikin. Bari in koma nan baya, yanzu sai in preview ɗin aikin. Yawwa, to kun ga line ya bar gefen border ta screen ɗin wayar mu, ya zo tsakiyar screen line kenan, gashi nan. To kun ga gaba ɗaya irin wannan style ɗin, musamman idan muka zo ɓangaren web design, za su yi muku amfani sosai, saboda za ka yi amfani da shi nan ka ba wa website ɗinka test na design kala-kala, ka ba shi kala da sauransu da ta hanyar amfani da CSS. CSS yana da ƙarfi sosai, yana da tasiri sosai, saboda zai iya taimaka ma ka zama graphic designer amma na ɓangaren website da sauransu. To ba na son abin da ya yawa, bari in ga akwai wasu abubuwa da suke da relation da margin ɗin nan, za mu yi covering ɗinsu kafin mu tsaya a nan. Yawa, to ina ga su kenan. Yawa, to kaga sun zo a daidai kenan, mun gama da shafin nan. Yawa, link to external CSS already shi muka yi, amma yanzu kun ga nan su da yake external CSS ɗinsu yana kan a link ne, sai suka ba da https colon slash kaza da kaza, suka sa link ɗin. Da a ce kuma file path ne kawai, file path ɗin zaka ga sun sa a nan wajen. Yawa, to wayannan su ne abubuwan da muka yi summary kenan. Mun yi amfani da use the HTML style, wannan shine inline CSS, wanda kawai zaka sa wannan style attribute for inline styling idan kana so kai a cikin inline styling kenan. Idan kuma internal CSS kake so kai, zaka ba shi element nasa mai zama kansa, wato kai define ɗinsa ta hanyar yin amfani da element na style, sannan idan ka gama kai closing element na style wanda yake ɗauke da backward slash. To baya ga wannan sai kuma use the HTML link. Link ana amfani da shi wajen elements ɗin da zaka sa a shi kuma idan external CSS ne. Wannan kenan. Use the HTML head. Shi kuma a cikin head element a nan ake sa shi wannan link ɗin naka ko kuma shi internal CSS ɗin. Kaga zaka sa shi a cikin element na link ne. Kuma na fita. Ake fa CSS zan je. Yawwa, sai color. Already da mun san yadda ake text color da yadda ake bada font family, font size, border, padding, margin. To wannan su kenan. Ina ga su kenan abubuwan da za mu tsaya a kai yau. Sai kuma buɗe damar tambayoyi ko?
Comment, ka ce za ka yi magana kan comment.
Yawwa, to na manta, haka ne. Yanzu bari in koma yi magana akan comment.
Yawa. To HTML comment, ana adadin comment ne. Bari ku ga amfanin da comment zai mana. Amma ga wannan ita ce formula da ake bi wajen sa comment. Farko za ka yi open bracket, sai kuma ka yi exclamation mark, sai ka ba da hyphen guda biyu, sai ka rubuta comment ɗin naka, sai ka yi closing, sannan kuma ka ba da wannan ɗin. Yanzu bari mu dawo. Yanzu wannan shine style ɗin namu, link rel style sheet da wannan ko. Yanzu bari mu preview ɗinsa. Wannan shine design ɗin website ɗin namu. Kun ga yadda ya koma. Wannan shine design ɗin website ɗin. To sai muke so kuma yanzu mu rubuta comment a nan wajen. Idan muna son mu rubuta comment, bari ku ga amfanin comment. Mun sa wannan shine abun comment ɗin. Yanzu a ciki sai ka ba da exclamation mark. Exclamation mark ɗin ba wannan ba, normal exclamation mark na ina ma yake? Yawwa, wannan exclamation mark kaga ka bayar da shi, sai kuma ka ba da hyphen guda biyu, ga su nan na bayar. To yanzu za ka iya rubuta comment ɗin naka a nan. Bari in ƙara ba da wani hyphen ɗin guda biyu. Yau to kun ga mun yi close ɗin comment. Yanzu duk rubutun da za ka yi a tsakankanin wannan shine comment ɗinka. To yanzu mun san style ɗinmu ga yanayin kalar da ya bamu nan, wato border. Bari mu sa border wannan website ɗin. Border wannan website ɗin koriya ce, koriya ce. Sannan website ɗin sai an yi a hankula da shi.
Saboda me za a yi hankula da shi?
Yawwa, sai an yi hankali da ka gani? Kun ga wannan rubutu ne wanda ne rubutun ni zai benefiting, comment ne ni zai benefiting. Amma me idan kuma kai preview ɗin website ɗinka, ba za ka taɓa ganin ya appear a wani sashi na website ɗinka ba. Ka gani, in za ka yi gaba ɗaya wannan rubutun da ka rubuta comment ɗin nan ba zai taɓa fitowa a website ɗin ba har ƙarshe. Ka ga me comment zai wa developer amfani. Kai a matsayinka na developer, duk a misali maybe akwai da zaka design ɗin website ɗin naka, akwai wasu abubuwa wanda in baka rubuta su ba za ka iya manta da su. To kaga za ka iya ajiye su akan a comment. Duk sanda ka zo website ɗin, kana zuwa kana ganin comment ɗin da rubutun da kai, zaka tuna da shi. To amfanin comment kenan. Kun ga comment, za ka iya comment a website ɗinka, amma is for your own good, kai developer ɗin. Users ɗinka ba za su iya gani ba. Users wanda za su zo website ɗinka su fita ba za su ga rubutun ba, tunda comment ne ka yi kuma ta format na developer. Don haka ba zai fito a wajen kowa ba sai a wajen kai kaɗai za ka iya gani. To amma me comment banda wannan yana da wani amfani daban kuma. Amfanin shi ne za ka iya deactivating ɗin wani element akan website ɗinka ta hanyar amfani da comment. A turancin da suke faɗa, bari mu koma ku ji turancinsu. Bari mu ga. Comment are also great for debugging HTML because you can comment out HTML lines of code one at a time to search for errors. Yau abin da suke nufi shine maybe a website ɗin naka kana da kamar akwai abubuwan maybe da suke ɗan affected ɗin website ɗin naka, sannan you are not sure menene yake affected ɗinsa. Da ka dinga yi kana ƙara koma kana ƙara preview kana dawowa baya, kawai za ka iya deactivating ɗin wani area na website ɗin naka ta hanyar amfani da comment. Yanzu idan za mu yi haka shine wannan how to design website. Bari mu preview ɗin website ɗin mu mu ga yadda yayi. Kun ga shine fito how to design a website a sama. To bari mu sa mai comment ku ga. Idan muka sa comment, idan za mu sa comment, tun da shine ya fara daga kan h1 ɗin nan, gashi nan. Bari mu sa comment ɗin a nan. Za mu buɗe kamar wannan ɗin namu, sai mu sa exclamation mark ɗin, sai kuma mu sa hyphen guda huɗu, sai kuma mu kulle shi wannan ɗin. Sai mu zo tsakanin hyphen ɗin nan mu raba su nan biyu nan biyu ko a tsakiyar su, sai ka rubutun da za ka rubuta. To yanzu tunda so muke mu ɓoye wannan h1 ɗin gaba ɗaya, abin da za mu yi, mu bar h1 ɗin a matsayin shine comment ɗin namu. Sai mu zo waje, sai mu ƙara sa wannan hyphen ɗin guda biyu, sai kuma mu closing. Yawwa, yanzu kun ga me muna nufin wannan rubutun da muka yi a cikin nan shine comment ɗin.
To kuma mun san comment ba sa nunawa a website. To kun ga kenan tunda comment baya nuna a website, kun ga kenan a fakaice muna nufin how to design website kar ya nuna a website ɗin kenan. To yanzu bari mu preview mu ga zai nuna. Kun ga bai nuna ba. Ok, element ɗin ban sashi daidai ba, na ga ya sa how to design website, ina ga akwai ɗan mistake, amma bai ma kamata ya nuna ba gaba ɗayansa. A nan ga. Ok, akwai space a nan. Nan ga. Yau bari mu preview ɗinsa a haka. Still dai ya fito. Bari mu ba da space a nan. Wannan how to design website ɗin bai kamata ya fito ba gaba ɗayansa.
Kamar ɗaya wajen baka yi space ba ko? Ko kai? Ƙarshen.
Eh?
Ƙarshen kamar baka yi space ba ko kai space a wajen?
A'a, ba space.
Ƙarshen ɗaya. H1. Gaba, ok, to gaban nan wajen gabansa. Akwai space a wajen A'a, gaba.
Na nan? Nan?
A'a. Da sorry, baya to. Yau waje ka nan wajen akwai space a wajen? Ka yi space ne? Akwai space a tsakanin nan wajen.
Eh, Space ɗin wani it won't matter, amma bari in wani abin ga, bari sa, bari in ɗan yi wani rubutu in gani. Ko na yi mistake ne wajen rubutun, bari in ga. Bari mu ga wannan.
Ina ganin idan ba zai ba mu rubuta language din bane, ina ga.
Na'am? Na'am?
Ba mu ba shi wai wani magana a ce kada yayi kaza ba, ina ga.
Ban fahimta ba, me kace?
Kamar dai wai ina nufin ba ko ba mu ba shi language ya ce it shouldn't display kaza.
A'a, ai ba wai kana nufin kamar a ce mai kamar ya disallow haka?
Yawa, kamar dai do not display how to kaza kaza din. Sai a rufe wai.
Ai ina ga kamar code ɗin ne kawai yake communicating, ai code ɗin ne kawai, indai an sa code ɗin daidai ne.
Ai shine ai in ka ai comment ɗin shi kansa abin da yake specifying yake nufi kenan.
Code ɗin ne kawai.
Assalamu alaikum, Malam Yusuf. Kuma kan
Okay, okay, ina ganin.
Ah? Ai yana da wani feature ba, wani feature na gani yanzu.
Okay.
Gashi za ka iya debugging. Akwai ashe a to wannan ai zai mana amfani sosai. Wannan abu na zata sai a system kawai ake samun sa, amma kaga an same shi a nan.
Ƙwarai ma kuwa.
A lai ai ban ma kula da abin ba sai yanzu. Yawwa, ga abin da yake cikin heading ɗin website ɗin namu, kun ga ga su nan gaba ɗaya. Ga kuma abin da yake ciki, ga attribute empty, ga href ɗin namu na style ɗin namu, ga folder nan kuma ya fita, doctype HTML title da muka sashi, amma da yake ba ko title ɗin Hausa NS Club, gashi nan ya fito. Bari mu baya. Wannan console ɗin zai mana amfani sosai, duk wani error ma da muke da shi a site ɗin nan gaba zai ba mu, zai mana debugging. Ana amfani da shi wajen debugging, wajen gano error da sauransu. Wannan zai mana amfani sosai nan gaba. Yawwa, to dangane da shi wannan ɗin, shi comment ɗin, zan tsaya in duba error ɗin a natse, in ya so a lecture mu ta gaba sai mu sake.
Ai na ji.